نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa da juna a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, inda ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda in ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata malam ya so mana bayani a game da yadda ake yin sallar Idi. Insha Allah yau ma za mu ɗora ne daga inda malam ya kwana a jiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri, muna bayani akan abubuwan da suke wato a cikin sallar Idi guda biyu, Idi na shan ruwa da kuma Idi na layya, da alkhairin da ke cikin wannan. Bayan mun ji maganganun malamai akan hukuncin wannan sallah da abubuwan da ta ƙunsa na alkhairin duniya da lahira, to kuma muna bayani akan abubuwan da aka so mutum ya yi a wannan rana ta Idi, wanda muka fara da bayani akan cewa ana so mutum ya salla wanka a wannan rana, kuma a wajen wanka ɗin ya yi ƙoƙari ya aske gashin hammatarsa da gashin gabansa, ya kuma yanke farcensa, in yana da gashin baki ya gyara. Hakanan kuma duk wani abu da ya san ƙazanta ne a jikinsa ya yi ƙoƙarin kawar da shi, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna haka. Abi na biyu muka ce an so mutum wato ya aswaki, ya goge bakinsa, ya tsaftace jikinsa, ya kuma sa turare, ya shafa turare a jikinsa kuma ya fesa a tufafinsa, saboda shi ma hadisi ya tabbata sahabbai suna yin haka, sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Sannan abu na uku muka ce mutum ya sanya tufafin da suka fi kyau a cikin tufafinsa. Shi ma roto daga Abdullahi dan Umar, wanda yake ba mu labari Sayyidina Umar ya siyo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata alkyabba, wanda su Laraba suke cewa aljubba, mu muke cewa alkyabba, wanda aka yi ta da zaren istabarak, wanda ake siyar da ita a kasuwa. Ya gani ya siyo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo masa, ya ce, "Ya Rasulallah, na siyo maka wannan ne domin ka dinga yin kwalliya kana yin ado da ita ranar Idi da kuma ranar taron baƙi." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya duba ya ga zaren da aka yi ta da shi, zaren nan ne mai tsadar gaske wanda aka hana musulmi kada su sa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai mai sanya wannan tufa ba shi da rabo a lahira. Wannan yasa Malam Hafiz Ibn Qudama yake cewa wannan yana nuna mana cewa lalle mutum ya sai wata riga mai kyau wadda zai dinga sanya ta a waɗannan gurare. Hakanan an ji Imam Malik yana cewa malamai ma'abota ilimi sun so a dinga sa turare ana yin kwalliya ranar Idi, ko musamman liman shi ya fi cancanta a ce shi ma ya yi kwalliya a wannan rana, domin shi jama'a suke kallo a ranar. Haka Malam Alhafiz Ibn Hajar Askalani yana cewa an rawaito daga Ibn Abid Dunya da Imam Al-Baihaqi da sanadi ingantacce zuwa Abdullahi dan Umar, ya kasance yana sanya tufafi masu kyawu a ranar Idi guda biyu. Haka Malam Ibn Qayyim yake cewa a sa tufafi mai kyau domin fita zuwa ga waɗannan Idi guda biyu, kuma mutum ya yi shiga mai kyau, musamman in yana da fararen tufafi ko kuma yana da koraye ko yana da wato ja ko dai wani abu dai wanda yake na kwalliya irin wanda ake kwalliya da shi a garinsu ko abin da ake yayi a lokacin, mutum ya kwalliya da irin wannan wanda babu saɓon Allah ko kama da kayan kafirai a ciki. Sannan an so mutum ya ci wani abu kafin ya fita idan sallar Idin shan ruwa ce, ya ɗan ci dabino ƙwaya uku shine ya fi. Amma ita sallar Idi na layya, abin da aka fi so kada mutum ya ci komai har sai ya dawo daga sallar Idi an yanka abin layyansa. In zai layya sai ya ci daga wannan abin layyar tasa, musamman kuma a gasa masa hanta ya ci.
Saboda hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa 'yan aljanna in sun shiga aljanna, abin da za su fara ci wani kifi za a yanka musu, to hantar wannan kifi ɗin ita ce abin da za su fara karin kumallo da ita. Da haka an fi so ya bari sai ya dawo sallar layya sannan ya ci wani abu. Ita kuma idin, wato shan ruwa wanda ake 1 ga watan Shawwal bayan an ƙare azumi, shi an fi so mutum ya ci wani abu saboda hadisi da ya inganta akan haka. Hakanan abu na biyar, mutum ya fita sallar idi a ƙasa kuma ya tafi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wato musamman kuma idan mutum ya fito da wuri kuma gurin idin ba shi da nisa da yawa, mutum sai ya ɗebo 'ya'yansa su ma gaba ɗaya a yi musu wanka, a sa musu tufafi mai kyau, har matansa gaba ɗaya a rufe gidan su taho sallar idi, domin wani abu ne na farin ciki da ya kamata a ce mun zo mu da matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya mun zo sallar idi. Da haka kenan abincin da za a yi sai a ƙoƙari a gama shi da wuri. In an gama abinci da wuri, ko tun dare ma an ɗora abinci an gama. Wasu matan masu hikima tun dare sun gama miya, sun gama abinci, sun share gidansu. Da haka ranar idi sai gan shi fes, sai kamshi ke tashi a cikin gida. To ana gama komai sai a yi alwala duka, sai a kwashi iyali a tafi sallar idi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni, kuma a tafi a ƙasa, sai dai akwai ƙananan yara da za su sha wahala kuma akwai nisa ko kuma wata larura za ta sa a hau abin hawa. Amma in ba haka ba an fi son tafiya a ƙasa, saboda Malam Ibnu Qudama, Allah ya masa rahama, yana cewa wato daga cikin waɗanda suka so a tafi sallar idi a ƙasa akwai Umar ɗan Abdulaziz, akwai Malam Nakha'i, akwai Malam Thauri da Al'imamu Shafi'i da wasansu daga cikin malamai. Yace saboda hadisai sun zo akan haka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita sallar idi ne a ƙasa ya dawo a ƙasa, kamar yadda zo hadisin Ibnu Majah da sanadi ingantacce. Haka nan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita sallar idi a ƙasa kuma ya dawo a ƙasa. Haka na arwato daga Sayyidina Ali ya ce yana daga cikin sunna mutum ya fita sallar idi a ƙafa, wato ya tafi a ƙafa. Haka ne Imamu Tirmidhi yake cewa mafi yawan malamai sun tafi akan wannan hadisi cewa an so mutum ya fita sallar idi da ƙafa kuma ya ɗan ci wani abu kafin ya fita idan sallar idin shan ruwa ne, kuma kai ya hau abin hawa sai da wani uzuri. Haka na aroto daga Abi Rafi'in yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zuwa sallar idi ne da ƙafa. Haka Malam Sa'id bin Musayyib yake cewa sunna ta sallar idin shan ruwa guda uku ne: tafiya wato a ƙafa zuwa sallar idi ɗin, cin wani abu kafin a fita, sannan kuma a sallah wanka. Abu na shida, ita sallar idi daga cikin sunnarta ana so a yi ta ne a fili bayan gari, kada a sallace ta a cikin masallaci sai inda buƙata. Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita sallar idi guda biyu zuwa filin idi. In ya je abin da yake farawa shine a fara yin sallah ba tare da an yi iƙama ko an kira sallah ba. Saboda haka wannan ya nuna mana in ba ruwa ko tsoro ko wani abu na larura ba, ba a son yin sallar idi a cikin masallatai. An fi so a fito bayan gari a yi ta. Kamar da Malam Hafiz ibn Hajar Asqalani ke cewa wato akwai wani sanannen guri a Madina wanda nan ne ake fita, tsakaninsa da masallaci zai kai zira'i 1000. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fita ake yin sallar idi, kamar yadda ya zo a cikin Akhbarul Madina. Imamu Nawawi ma ya rawaito wannan, yake cewa wannan dalili ne wanda ya so a fita bayan gari in za a yi sallar idi, kuma in ba wata larura ba ba a san aikata ta a cikin masallaci. Abu na bakwai, yana daga cikin sunna mutum in za shi sallar idi ya tafi ta wata hanya, in kuma zai dawo ya dawo ta wata hanyar daban. Idan hanyoyin da suke kai ka filin idi sun kasu kashi-kashi, to ka bi ta wannan hanyar ka dawo ta waccan. Mai yiwa cikin hanyoyin ka ga akwai doguwa akwai gajeriya, to sai ka auna. Idan ka ga cewa ka bi gajeriyar saboda ka isa masallaci da wuri zai fi, to sai ka bi gajeriyar, a dawowa sai ka biyo doguwar, ko kuma ka bi doguwar a tafiya ka biyo gajeriya a dawowa, gwargwadon yadda za ka samu sallah ko baka wahala ko ka jigata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi, kamar da ya zo a hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ranar idi ta zo to yakan saba hanya. Me ma'anan saba hanya? Ya bi ta wannan hanyar, in zai dawo kuma ya dawo ta wata hanyar. Har malamai sun yi ta tattaunawa akan hikimar da ta sa aka ce abu waccan hanya in za a dawo abu waccan hanya.
Wasu ka ce an yi haka ne domin duka hanyoyin guda biyu su wa mutum shaida ranar alkiyama cewa sun ji ka kana taka su. Domin Allah Ta'ala yana cewa yawma izin tuhaddisu akhbaraha, wato ranar nan ƙasa za ta faɗi duk abin da aka yi a kanta. To za ta ba da shaida ta ji ka kana wucewa za ka idi, waccan kuma ta ce ta ji ka kana dawowa. Domin baka je ba, ba za ka dawo ba, kuma in ka tafi dole ka dawo. Saboda haka waccan ta maka shaidar tafiya, wannan ta maka shaidar dawowa. Wasu kuma suka ce a'a, dan aljanu da mutane su yi maka shaida ne, domin wasu sun ganka ka tafi, kuma kamata wasu su ganka ka dawo. Kaga wanda suka ganka ka tafi za su ba da shaida kana zuwa idi, wanda suka ganka ka dawo za su ce ka je domin ma sun ganka kana dawowa. Saboda haka suka ce hikimar da yasa aka ce wato a canza hanya kenan. Wasu suka ce a'a, dan bayyanar da wato sha'air na addinin Musulunci ne a hanyoyin guda biyu. In ka bi wannan hanyar ka je, to waccan hanya kuma ka dawo, to za a ga tulinmu a wajen tafiya, za a ga kuma tulinmu mun sake cika wata hanya wajen dawo. Wata siyasa ce ta addinin Musulunci don a kangama yawanmu, a ga kuma cewa muna da tsari a cikin tsare-tsarenmu. Wasu kuma malaman suka ce don bayyanar da ambaton Allah ne, ka bi wannan hanya kana ambaton Allah, ka bi wannan kana dawa. Wasu suka ce don a fusata makiya addinin Musulunci ne, su ga cewa muna da yawa, mun cika hanyoyi wajen dawowa daga sallar idi, kuma mun taho cikin tsari, cewa mutane ne masu tsari wanda suka san abin da ya kamata su yi. Wasu ka ce a dan a shigar da farin ciki ne daga waɗanda suke kan hanyoyin guda biyu, kuma waɗanda suke kan hanyoyin guda biyu su amfana ta hanyar wato wani zai ga an wuce ta ƙofar gidansa, wani kuma malami ne za a nemi fatawarsa, wani za a nemi karantarwarsa, wani za a yi koyi da shi, wani za a nemi shiryawarsa, wani zai ba da sadaka, wani zai wa wasu mutane sallama. Suka ce to hikimomin da ke cikin canza hanya kenan. Wasu ka ce a'a, dan ziyartar makusanta ne da sada zumunta. Mai yawa akwai dangin mahaifinka akan hanyar tafiya, akwai dangin mahaifiyarka akan hanyar dawowa, ko akwai wasu 'yan uwanka da ya kamata a ce ka tsaya ta gidansu an gaisa. Suka ce to hikimar da ta sa kenan aka ce a sanya hanya. Wasu malaman suka ce domin fata na gari ne da canjin yanayi, domin neman gafaran Allah da yardarsa. Wasu suka ce a an yi haka ne don cike gosulo da cinkoso, cewa idan muka bi wata hanya muka sake dawa ta wata hanya, to an rage wacce hanyar cinkoso. Maimakon a ce hanyar da aka bi ta nan za a dawo, to za a samu karo da juna, kuma jama'a da yawa za su ji rauni. Wasu ka ce a saboda mala'ikun da suke tsayawa akan hanya ne su wato zama shaida akan mutum cewa sun gan shi ya tafi, sun gan shi ya dawo. Bayan Malam Ibnu Qayyim da ya ambaci waɗannan abubuwa, yake cewa to duka dai waɗannan abubuwan za su iya shiga ciki, domin dai koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na takwas, an so ga mamu wato yayi saurin zuwa masallaci, ka je da wuri sallar idi, ka riga liman zuwa, da kuma ka halarci sallar idin nan, wato kai zaman ka a nan, in ka je ba nafila za ka kama yi ba. Musamman kuma idan mutum ba shi da wani abu da zai yi, ma'ana ya riga ya fitar da zakkarsa ta kono, sai ya fita da wuri. Hakanan can ma kuma idan ya riga ya gama shirin abin layyarsa, sai ya fita da wuri, ta yadda in ya ji ya dawo sai ya zo ya yi layyarsa. To an fi so ma mutum da ya yi sallah asuba in ba shi da wani abu. Wasu ma mafi yawa in suka yi sallah asuba, musamman ƙasashen Larabawa, za ga kowa a nan yake zama inda yake har ya jira lokacin idi ya yi. Dalilin da ya sa su suke yin sallar idinsu a cikin masallatai, saboda babu ma filaye a bayan gari wanda za a je a yi sallar idi. Da haka a nan masallacin Ka'aba za ka ga a nan ake sallar idi. Ni ma haka ta taɓa faruwa wata ran muna can ɗin muka ga an yi sallar asuba, jama'a sun yi zaman su a inda suke har zuwa lokacin sallar idi. In aka yi sallar idi kuma kowa sai ya kama gabansa. Kuma an fi so ma mutum ya fita sallar idin nan da wuri, wato in ma dai zai iya dawowa gida ya koma da wuri, don kada ya zo ko bacci ko gajiya ko kasala ta ɗauke shi kuma ya makara bai samu ladan da ake samu ba zuwa ga wannan. Wasu ma malamai suna cewa, ma Sheikh Usaimin yana cewa daga ciki sahabbai suna fita sallar idi ne idan rana ta fito. Sannan kuma fita idi da wuri wani gaggawa ne zuwa ga aikin alkhairi. Kuma idan mutum ya je masallaci yana jiran sallah, a cikin sallah yake, kamar da ya zo a hadisi. Kuma mutum in ya fito da wuri zai samu kusanci zuwa ga liman, ko ba zai makara ba, musamman idan ba sifika ko an ɗauke wuta, mutum ya shiga ruɗu ma bai san raka'a nawa akai ba. Saboda haka sannan kuma in yayi asubanci ya je sallar idin nan, to zai yi takabbara yana wato kiran sunan Allah har zuwa lokacin da za a yi sallar idi. Sannan abu na 10 daga cikin sunnonin sallar idi, ba a yin nafila kafin sallar idi, ba a yin nafila a bayanta. Idan mutum ya je filin idi kawai zama zai yi, ba a tahiyatul masjidi, ba kuma a yin nafila bayanta.
Dan an taɓa ganin wani ɗin bayan an gama sallar idi ya tashi zai nafila, aka ce a'a. Wani kuma ya shigo zai, aka ce ai ba a yi. Saboda haka wannan yana da kyau mu fahimci wannan. Ba a yin sallar nafila a filin idi kafin sallar idi da bayanta. Da haka da mutum ya je kawai shimfiɗa daddumarsa zai zauna, ba a yin nafila. Ina maimaita wannan saboda na sha ganin mutane suna yunkurin yi, suna riƙe rigarsu, wani ma an riƙe rigarsa ya fincike shi, ya ɗauka sunna zai, aka hana shi. Abin da zai kawo masa shubaha tahiyatul masjidi. Zai ga a kuma ya za a yi da tahiyatul masjidi? Sai mu ce eh, an san da tahiyatul masjidin, amma a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da tahiyatul masjidi a nan ba. Wannan yasa a hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita sallar idi na shan ruwa. Saboda haka yana isa sai ya yi raka'a biyu yadda ya saba, bai yi nafila gabaninta, bai yi nafila bayanta ba, akwai Bilal tare da shi. Malam Ibn Qayyim yake cewa baya daga cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sahabbansa sun kasance idan sun isa filin idi suna yin sallar nafila gabanin sallah ko bayanta. Wannan yasa Malam Ibn Hajar Asqalani yake cewa abin da ya tabbata, sallar idi ba a yin nafila gabaninta, ba a nafila a bayanta, sabanin wanda suka kesa ta Juma'a suka ce ana iya yi, ba su da dalili akan haka. Haka nan Malam Abu Sa'id al-Khudri yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya sallah kafin idi, haka kuma bayan ya gama sallar idi sai ya dawo gida sannan ya sallah raka'a biyu. Sannan abu na 11, ba a mata kiran sallah, ba a yi mata iƙama. Ita sallar idi ba a kiran sallah, ba a yin iƙama, saboda hadisin Jabir bin Samura, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa na yi sallar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu, ba so ɗaya ba, so biyu ba, kuma ban ga an yi kiran sallah ba, ban ga an yi iƙama ba, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim a cikin Kitabu Salatul Idaini. Haka na hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Jabir dan Abdullahi suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana yin kiran sallah a cikin sallar idi da ake yi ta shan ruwa da kuma sallar idi ta layya ba. Wannan shi ma ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Haka hadisin Imam Muslim daga Ata yake cewa Jabir dan Abdallah al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, ya bani labari cewa babu kiran sallah ga sallar idin nan da ake guda biyu daga fitowar liman ko bayanta kuma babu. Saboda haka ba iƙama, ba kiran sallah kamar yadda aka saba a ragowar salloli. Malam Ibnu Qayyim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kai filin idi sai kawai ya kama yin sallah ba tare da an yi iƙama ba, ba tare da an kira sallah ba ko kuma as-salatu jami'a ba. Saboda haka sunna tabbatacciya daga Annabi shine ka aikata ko ɗaya daga cikin waɗannan. Haka Malam San'ani a cikin Subulus Salam da yake ta'aliki akan kore hadisin da ya kore kiran sallah da hadisin iqama, yake cewa dalili ne a bisa cewa ba a yin kiran sallah ko iqama a cikin sallar idi, wanda ya haka kuma ya aikata bid'a, kamar da ya zo a cikin Subulus Salam. Abu na 12, ba a ɗaukan makami ranar idi in ba buƙatar tsaro ake ba. Ba a so a ga wani abu da zai firgita mutane, ba a so a kawo jami'an tsaro da manya-manyan makamai da tanka-tanka, don ba a so mutum ya dinga farfarfar ko gabansa yana faɗuwa, in dai ba wani labari ake da shi na security mai ban tsoro ba. An fi so a ban mutane su sakata su wala. Na taɓa zuwa wata ƙasa na ga gaba ɗaya cikin garin ga 'yan sanda nan birjik, amma ban ga ɗan sanda ko ɗaya da bindiga ba. Ne mamaki har nake tambayar ɗan garin, ya nan garin na gaba ɗan, suka ce ai nan iya shatin gari gaba ɗaya jami'in tsaro baya riƙe makami, to wa zai riƙe makami? Duk jama'a gari ne. Na ce lalle nan Allah ya azurta mu da irin zaman lafiya da kuke da shi a wannan yanki. Saboda haka ana samun irin wannan, to ba a son ɗaukan makami a wannan rana. Har ya zo a hadisi na Sa'idu bin Jubair yake cewa na kasance tare da Abdullahi dan Umar lokacin da wani ya shiga masallaci da mashi, ko da yake shi wannan shiri ne dama aka yi, wanda aka soke shi da shi wato ƙarƙashin ƙafarsa ya makale, ji masa rauni, kuma daga baya wato ya zama cewa dama shiri aka yi a ji masa rauni, an sa guba a jiki wanda ya kai ga shahadarsa. Da haka ne Malam Hassan yake cewa an hana mutane su ɗauki makami ranar idi sai dai in sun ji tsoron makiya za su kawo musu farmaki. Malam Ibn Hajar Asqalani yake cewa wannan dalili ne bisa hani da aka yi da wato amfani da makamai ranar idi. Sai dai kuma abin da aka rawaito na cewa mutanen Habasha sun zo suna wasa suna kariya a cikin masallaci, wannan kuma wani abu ne daban wanda ba ɗaukan makami ne irin wancan na firgita mutane ko na tsorata su ko kuma na sa mutane su shiga fargaba ba. Abu na 13, bayan an sauko sallar idi, wanda wasu ƙasashe da dama zaka ga ana yin gidan wasa.
Akwai na manya, akwai na yara. Ka ɗebi 'ya'yanka ka kai su, akwai lilo, akwai kaza, akwai kaza, da 'yan abubuwa dai haka da za samu yara farin ciki, da wajen siyar da alawa da askiram da kaza, wanda ya kamata mu yawaita irin waɗannan guraren a cikin ƙasashenmu, da wajen park haka na manya inda za ka je da matarka da iyalinka da 'ya'yanka, ko bakin ruwa an tsaftace gurin, ba fasikai, ba shan ƙwaya, ba tabarruji, ba kaza. Kowa ya zo ya samu lema ya kafa shi da iyalansa, a sha askirim, a sha alewa, a yi dariya, a yi murmushi, a yi farin ciki, a gaisa. To irin waɗannan abubuwa suna da kyau domin ana yin su ranar sallah tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa akwai wasu 'yan mata guda biyu da suka shigo suna waƙa, suna kiɗa, suna tuna ranan wani abu da ya faru a zamanin jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kashin gida akan tabarmarsa, sai ya juya fuskarsa ya kalli garu. Sai da Abubakar ya zo ya buga musu tsawa, ya ce, "Ya kuke kaɗa garayar shedan a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama?" Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce, "Ƙyale su, wato yau ranar Idi ce kenan." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ƙyale su." Akwai hadisai da dama akan haka, har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, "Ya Ababakarin, inna li kulli qaumin idan wa haza iduna." Yace kowace al'umma tana da irin nata idi, mu kuma ga irin namu idin. Saboda ranar ba a so a takura, a tsananta, a matsa, a ɗan sakawa mata da yara mara su ɗan yi abin da bai saba shari'a ba na farin ciki a wannan rana, babu laifi. Hadisai suna nan tili akan haka da suke tabbatar da wannan. Kuma ƙasashe da dama sun yi gurare masu kyau da za ka ɗauki matarka da 'ya'yanka ku je ku samu guri ku zauna ku shakata. To tare da wannan dama da aka ba mutane, ba ana nufin kuma a fita a yi ta abubuwa da muke ga ana yi a ƙasan nan na kaɗe-kaɗe da raye-raye da shigar batsa da fitar da al'aura da shan kayan maye. Wato ranar farin ciki ce fa da bautar Allah, ba ranar saɓan Allah ba ce. Wasu sun juye ranar ta koma ranar saɓan Allah. Saboda haka sai kaga ana ta yin abubuwa na fitsara, na baɗala, na rashin kunya a wannan rana, wanda gaba ɗaya kenan kaga ba a nuna wa Allah an gode ba. Tunda maimakon a yi abin farin ciki a gode wa Allah, a yi sada zumunta, a yi abin farin ciki da bai saba shari'a ba, sai suke mai da wannan rana a yayyaga riga, a bubbuɗe al'aura, a mammatse jiki, al'aura ta fito, a yi shiga ta fitsara, a ɗauko makaɗa da maraya marasa kunya su zo su ta yin abubuwan da kai ka gani ka san wannan ba farin ciki ba ne, wannan gayyatar shaiɗan ne da bashi kujera da girmama shi da ma bashi award. Ya zama ranar bawa shaiɗan award kenan, wato wajen da wasu kamar da wannan. Sannan amso mata su ma su fito sallar idin nan, kamar yadda Ummu Atiya ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni cewa a fito da mata su ma su halarci sallar idi, har in ma suna yin jinin al'ada su fito haka, amma su samu guri can su raɓe a gefe don su halarci idin wannan rana da kuma alherin da ake samu. Har yara su ma duk a fito da su. Kuma an so a wannan rana a dinga wa juna wato farin ciki, har wasu suna siyan kati na idi a dinga tura mutane. Duk da wannan ba al'adar bace asali, amma ba abu ne da malamai suka kore shi ba. Saboda haka ana iya taqabbalallahu minna wa minka, kamar yadda sahabbai suke cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sun haɗu ranar idi, shan su yakan cewa taqabbalallahu minna wa minka, wato Allah ya karɓa min, kai ma ya karɓa ma, kamar yadda ya zo a cikin Fatahil Bari shayin Sahihul Bukhari. Abu na ƙarshe shine wanda sallar idi ta ƙwace masa zai iya samun dama ya rama. To waɗannan su ne abubuwa guda 17 waɗanda aka so a yi ranar sallar idi, da fatan Allah ya amsa mana ya samu gama da duniya lafiya.
To amin malam. Masu sauraro, duka duka anan za mu dakata a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda malam ya yi mana bayani a game da sallar idi, tare da fatan mun amfana. A kasance tare da mu a lokaci na gaba inda insha Allah malam zai ci gaba da yi mana bayani a game da sallar idin. Amma kafin sannan, anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai da yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin summa amin. Sai abokan aikin da suke ba da gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi a madadin su duka ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
والقرآن حياته مين غير طه